Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dingishin Kwaɗo, kashi na 47. Suleiman kuma gaba ɗaya mutuwa zaune tare da al'ajabin zama Bilki matar yaya Asad. A ransa yake faɗin faɗa ya ƙare a tsakaninsu da yayan nasu tunda ya auri Bilkisu. Ya kuma gamsu Asad baya ƙin su saboda baya son uwarsu kamar yadda yake zato. Dan ta yana ƙin su da ba zai auri mai gada ba. Ya saki ajiyar zuciya mai nauyi, ya miƙe yana faɗin, "Yaya Asad, Allah ya raya su baba. Allah ya ji kan antar ƙayya. Amma haƙuri dan Allah." Oga Asad ya miƙe ya miƙa masa hannu tare da faɗin, "Amin amin, nagode sosai. Yanzu wannan da kai nawa ne, ya kamata ka samu lokaci ka dawo, sai ya zama zuwan mai gada ne. Ko gobe ka zo mu lunch tare." Suleiman ya ce, "Zan dawo, amma ba gobe ba, kafin dai na wuce insha Allah." Ya kalle ta ya ce, "Bilki na, zan tafi." Ta murmusa ta ce, "Kaji yara sun dawo, bari su shigo ku gaisa." Bai musa ba ya koma ya zauna, mintuna 2 suka ji shigowarsu suna wucewa zuwa sama. Abida ce ta fita ta kira su. Farha ta kalle ta tace, "Ina Jiniyo?" Da walwala ta ce, "Yana gida bacci yake yi." Suka shigo falon. Ganin Daɗi ya sanya suka tsugunna suna gaishe shi. Suleiman ya bi yaran da ido, zuciyarsa ta harba da suka haɗa ido da Farha. Kowa ya ganta ya ga Bilkinsa. Ya kalli Nur ya ce, "Nur, ya school? Ina Amal da Bilkisu?" Ta ce, "Sun hau sama. Yanzu za su sauko." Ya ce, "Farha, ya karatun, ina su Faruku?" Murya a sanye ta ce, "Suna can gidanmu da dadinmu na Katsina. Ni ma mama ta ce ana yin hutu za a kai ni." Ya murmushi ya ce, "Hakan yayi." Yana ayyana bata san shine babanta ba. Ta kalli mai gada ta ce, "Mama, yayanki ne na hoto da kika ce na dinga addu'a Allah ya sa a gan shi ko?" Bilki ta ce, "Shine fa Farha. Gashi Allah ya karɓa addu'an mu ya dawo." Oga Asad ya shiru. Wato ma ta ɗauka wancan sahalallen ne ubanta kenan. Yayin da Abida take kallon su, amma tana mamakin yadda take ganin soyayyar ta a idanuwan Farha kamar yadda take ganin soyayyar Bilki. Haka ne ita da Junior son juna suke kamar me. Daidai lokacin Amal da Bilkisu suka shigo har sun cire uniform, suka gaida dukan iyayen nasu. Suleiman ya miƙa wa Bilki hannu ya ce, "Zo nan Bilki na, haka kika girma?" Kunya ta kama ta, ta ƙarasa kusa da shi ta durƙusa. Nur da Farha da Amal duk matso mai salfi. Suka matsa ya dinga yi musu hoto da wayarsa. Yayin da Abida ta miƙe tana yi musu ata ta wayar. Ya ce, "Next time zan zo mu je shopping, tunda na dawo babu tsaraba." Daɗi ya kama su suka dinga yi masa godiya. A gidan suka yi sallar magariba, daga nan suka yi sallama suka tafi. Oga Asad ya bisa haraba adana motoci. Amal da Bilkisu suka ɗauki twins suka koma sama da Bilki. Alti ta ce, "Ba dai sun tafi ba?" A sanye Bilki ta ce, "Sun tafi Alti, amma zai dawo." Cikin walwala Oga Asad da Suleiman suka rabu. Abida ce take tuƙin. Sun fara nisa akan titi ta ce, "Ogana, yanzu ina muka nufa?" Bai kalle ta bai ce, "Inda kike so." Yayi Sule, inda nake so fa kace. Ni fa na ɗauka ganin mai gadana na kai zaka huce, ka yafe min tunda na baka haƙuri a aikace. Na yi nadama. Na baka haƙuri baki da baki. Na cire girman kai. Haba ya Sule. Kai haƙuri ka yafe wa masoyiyarka dan Allah. Ya numfasa ya ce, "Me yake son na yafe miki? Zagin mami ko cire min ciki da kika yi? Ko ku nuna min iyakata da kika yi na ban isa da ke ba?" Zuciyarta ta yi nauyi, hawaye ya ƙwace mata. Ta rage gudun da take yi. Da murya kuka ta ce, "Ka yafe min maganganun da na yi akan mami. Ba a hayyaci na na yi su ba. A lokacin marabba'aina ne suka motsa. Su suka buɗe min baki da kunne har nake jin lalle na yi baram-barama. Amma ba daga ƙasan zuciyata kalaman suka fito ba. Ban taɓa yin abin da ya sanya ni nadama irin maganganun da jinni suka furta da bakina ba. Allah ne shaida na yi tuba, na kuma gamsu ban kyauta ba. Amma ni ma da sharin jinni na haɗu. Kai wa Allah ka bani dama ko da ko shine last chance." Yi shiru bai ce uffan ba, jikinta ya mata nauyi na gaske. Gaba ɗaya ta ji ta rasa kuzarinta, don sosai ta ga fushi a tare da shi. Hakan ya sanya ta gangara gefen titi sosai, ta yi fakin, gudun kada ta je ta buga wa wasu. Yayi da ko ban ci arzikin komai ba ne ci na Jiniyo mana, ta faɗa murya ba amu. Ya muskuta ya ce, "Wai kina nufin jikan mami ne?" Ta ɗago a kiɗima ta ce, "Haba dakta, wace irin magana ce haka?" Ba walwala ya ce, "Ta gaskiya da gaskiya mana. Amma dai yayi Sule ko makaho ya san ɗanka ne ai." Ya numfasa ya ce, "Haka ne, amma ba ni biro da takarda ne lissafi." Duk da ta kaɗi sai da ta buɗe jakarta ta ɗauko biro da jota ta bashi, ta kunna masa fitilan motar. Ya ce, "Ni dai na san a Germany kin samu ciki a haɗuwar da kika kira ta kaddara." Ya rubuta ranar. Ta kalla, tabbas bai manta daɗin ranar ba. Ba ta yi mamaki ba don ko shi ma guru ne tamkar ita. Ya sake rubuta daɗin da ta yi masa cin mutunci, tare da yunƙurin cire ciki da jini ya ɓalle mata. Ya kalle ta ya ce, "Kin zubar da cikin da ya kai wata 3, tun daga lokacin ba mu sake haɗuwa ba ko?"
Murya ba a mota ce, "Eh." To ta yaya kike ganin zan gamsu Jiniyo jikan mami ne? Ta kasa cewa komai saboda yadda zuciyarta ta yi nauyi. A hakan ta daure ta rubuta masa ranar haihuwar Jiniyo. Ta yi masa lissafin kwanakin haihuwar, wanda lissafin ya dire zuwa ranar da aka samu cikin. Ya tabbata cikin ne dai bai zube ba, ba wani ne daban ba. Tsawon lokaci sun yi shiru, zuciyarta na bugawa da ƙarfin gaske. Wani irin ɗan bala'i ne haka Suleiman? Ta sake gaskata baba da ya ce duk abin da Suleiman ya dama ta ya shanye ya fi ƙarfinta. Dama ta gaskata baba, amma a yau ta sake yadda dole a bi shi a hankali. Idan ba haka bai rugurguza ta da bakin cikin da za ta kasa fahimtar komai. Tsawon lokaci yana rubuce-rubuce wanda duk lissafi ne. Ya gama bige-bigen lissafinsa hawa-hawa. Ya ɗago ya ce, "Na yadda ɗana ne, bana inkari akan hakan. Tunda na gan shi na gamsu jini na ne, jikan mami ne tabbas. Amma ki riƙe abinki, na ban miki shi, ban da buƙatarsa. Tunda ya zo ne bisa tsautsayi da ƙaddara ba dan kina so ba. Da kin yi aiki da lura ma, da sai ki faɗa masa ni ne ubansa. Ya dinga amsa Suleiman Abida ba Suleiman Suleiman ba." Ta fashe da kuka mai sauti tana faɗin, "Amma ya isa da rawar jiki da haƙurin da nake baka, dole sai ka saka mini tashin hankali. Na baka haƙuri fa. Na sani ban kyauta ba, shi ya saka na kwantar da kaina nake ta binka. Ashe kai kallo na kake kana min tanadi iri-iri." Ya girgiza kai ya ce, "Abida, kada ki kwantar min da kai dan Allah. Fito min Abidan babu kin ji?" Ta maza ta saka hannu a bakinta ta danne, alamun ta so ya masa bakan magana ne. Ta maza ta fasa. Ya ja ƙaramin tsaki yake shingida, alamun ya gama magana. Ta zuba masa ido tana jin jarabawa ne kawai ya sanya aka saka mata sansa da yawa. Banda haka da bai sai ta sa ta a gaba yana mata gadara da nuna mata iyakarta ba. Ta ci kuka ta ƙoshi don ta riga da ta gama ganewa duk da bara Tasliman ba yadda zai shirya salin alin ba. Dole sai ya gurfanar da ita a gaban babansu, wataƙila ma da duka yayyansu. Ita babban tashin hankalinta a ce ‘yan uwansu su ji ta zagi mami. Ta sani wasar ta za su. Duk da ba komai za ta nema a gunsu ba, amma za ta so a ce akwai fahimtar juna da soyayya a tsakaninsu. Musamman ma da ya kasance su ‘yan uwan juna ne. Ai ko Bilki ta ji maganganun da ta yi akan uwarsu sai ta kullace ta. Bare kuma sai yaya Hamida da Ansari da yayan da ta haifa ma sai sun washe su mutuƙa akan mami ne. Cikin rishin kuka ta ce, "Ka yi wa Allah, ka yi wa alfarmar zumunci. Kada ka faɗa wa ‘yan uwan haihuwa kamar ba'aina sun kushe mami. Ni wallahi ban soke ta ba. Wallahi sun matallahi aljanna da suka hana na aure tuntun ne suka motsa a lokacin saboda sun kasa raba ni da kai. Hatta jinin da ya balle min na cikin sharrin su. Addu'ar da na dage da yi ne ta fatattake su. A hajji ne suka so shafa, Allah ne ya taƙaita." Ta faɗa tana kuka sosai. Ya zuba mata ido yana ganin yadda take kuka ainin. Ta kuma hakikance jini ne suka shige ta. Yanzu da jini zai rikici kenan ko me take nufi? A ransa ya ce, "Kina yin mata babba ce. Yanzu nan za su rubuta mutum. Kuma yanzu tunda ta ce jinni ne, to ko akan haka za ta tafi, duk rantsi ba za ta yadda ita ce ba." Ya rasa me zai ce, illa zuba mata ido tana ta rera kukanta tamkar sarewa. "Abida, ja motar nan mu tafi, na gaji," ya faɗa a kausashe. "Yayi Sule, ba zan iya tuƙi ba wallahi. Kana mun fushi irin haka ina zan iya, to ta yaya ma?" Ta faɗa cikin gunjin kuka. Ya buɗe ƙofar ya fita ya zagaya, ya ce, "Fito ki bani waje." Tana fitowa ba zato, kawai ji ta ƙirjinsa ta rungume shi sosai. Gaba ɗaya ji shock ya sama mutum mutumi. Ita kuma ta shimfiɗe fuskarta tana tsiyayen masa da hawaye a ƙirjinsa. Da wata irin murya da gunjin kuka ta ce, "Yaya Sule, kada ka hukunta ni da laifin shaiɗanin halittun da suke sarrafa mu. Wallahi jinin ashik ne suke shafa ta from time to time. Kai haƙuri ka yafe mu. Ina son ka dan Allah." Daga haka ta sake shi ta wuce ta zagaya ta shiga gaban motar. Mutuwa tsaye kawai yayi, komai na jikinsa ya amsa. Hawayenta ya raunana shi matuƙa gaya. Shi da kansa da ya karɓi motar a kasalance yake janta, har suka isa gida ba su sake magana ba. Tuna an yi sallar isha ba su tarar da baba a falo ba, don haka Suleiman ya juya zuwa ɗakinsa, Abida ta shiga ciki. "Yau ma ba za ki je ɗakin mijin ba, mama?" Alti ta tambayi Bilki da ta ga ta yi shirin bacci ta haye gadonta ta kwanta. Uffan bata ce mata ba. Ta sake maimaitawa a karo na biyu. Nan ma ko motsi bata yi ba, a kufula ta ce, "Da wannan bakin cikin da yake cusa min gwara na tattara na baki waje. Kuma dan ban isa ba ne. Da a ce ina da kima a wajenki da baki mai da ni ba a bakin komai ba. Dole Alhaji ya dinga gani na shegege ya ɗauka na isa da ke bana faɗa miki gaskiya. Nan ko isa ne ban yi ba. Da kina da hankali labarin da Abida ta ba mu ɗazu ya sa kin je makarantar ta nutsu, amma tamka ana zuga ki. San babu nadama a lamuranki." Bilkina ta gaji da surutan Alti ba ƙaƙƙautawa, kawai sai ta miƙe ta isa gaban madubi, ta sake fesa turaren ta na weekend. Sannan ta buɗe kwalbar turaren MKB Perfumery ta shafa. Ta ɗauki hijab ta ce, "Sai da safe."
Alti aka ce, "Yauwa, Allah ya miki albarka, a je lafiya a dawo lafiya ko kefa." Bilki ta fice ta ja ƙofar. Alti ta gyara yara, ta kwantar da su, ta kashe fitila, ta kwanta bayan ta yi addu'a. Bilki kuwa ɗakinta ta buɗe a hankali ta shige ta yi kwanciyarta. Bata jima da kwanciya ba wayarta ta dinga haske. Ta duba, ta ga baban Bilkisu ne. Da kamar ba za ta ɗauka ba, sai kuma ta kasa sharewa. Ta ɗauka ta saka a kunnenta, amma ta yi shiru. Murya ba amo ya ce, "Yanzu Bilki ba kya jin tsoron haƙƙina? Wai menene yake faruwa ne haka?" Ta yi shiru, ya numfasa ya ce, "Ki zo yanzu nan." A hankali ta ce, "Ni na riga na yi addu'ar bacci." "Ba za ki zo ba kenan?" "Ni gaskiya saman ka gaba ɗaya ba na son ta. Tana sauka min da takurarren yanayi gaskiya." Ya sassauta ya ce, "Dan Allah ki zo. Just an hour sai ki dawo, ba sai kin kwana gaba ɗaya ba." Ta yi shiru, tabbacin bata gamsu ba. Ransa ya fara ɓaci ya ce, "Yau ma wulaƙancin zaki sake yi min?" Ta yi shiru. Ya katse wayarsa, amma a yau hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi. Tabbas akwai abin da yake ranta, kuma sai ta faɗa. Kuma sai ta faɗa da ya samu nutsuwa. Ya gaji da wannan bala'in da kisan mummukin da yarinyar nan take yi masa. Shi irin wannan munafurcin ne baya so a halayyar ta tuntuni. Baya son shiru-shiru yayi yawa. Gashi yanzu da girmansa da mutuncinsa sai faman gana masa azaba take yi. Ta tashi hankalinta, ta tashi nasa. Ranar bai wani baccin kirki ba, don zuciyarsa ta rinjayen masa so take yi ta bar shi, ta koma gidanta wajen 'ya'yanta. Duk juyin da zai tunanin twins da tausayinsa ke neman kassara shi. Wani sashi na zuciyarsa ya kore tunanin hakan, ya kutso masa da tunanin ‘yan uwanta ne ke zuga ta ta bijire masa. Waɗannan hasashen da suke bijiro masa sun sake dubun zama masa lissafi ainin, amma a gobe za a yi komai a ƙare, ya riga ya gaji ƙwarai da gaske. A daddafe kai asuba yana dawowa daga masallaci ya ɗauki waya ya lalubo Faruku. Bugu ɗaya ya ɗauka tare da faɗin, "Ran oga ya daɗe. Sassafe haka? Allah ya sa lafiya." A kiɗime ce, "Faruku, babu lafiya. Wannan ƙanwar taka ta ƙi daɗin kasafi. Ka zo 10, ina jiran ka. Zan fita 12, ka zo da wuri. Na riga na gaji gaskiya." Faruku ya ce, "Sai haƙuri oga, yarinya ce, kuma bata fahimce ka ba. Ka yi haƙuri, komai zai daidaita." Oga Asad ya ce, "Gaskiya Faruku ba zai yi ina lallaɓa ta tana min wulaƙanci ba." Haka siddan ta dan kwariran ta sira ma take yi a tsaye. Jiya da Suleiman ya zo ya ganta ta yi wani zuru-zuru da ita tamkar na nutse tsabar takaici. Haba, yarinyar nan tana cuta ta gaskiya. Gaba fa take da ni ba gaira ba ba. Gaishe ni ma da kyar take yi. Wani ɗan al'amari ne haka? Yau kan komai zai iya faruwa tsakaninmu. Matuƙar ba da buɗe baki ta faɗi me nake yi mata ba. Faruku ya ce, "Zan zo insha Allah, ka yi haƙuri." Ƙarfe 10 a gidan Oga Asad ta yi wa Faruku. A falon da ya sauke Suleiman jiya, a nan ya sauke Faruku. Suka gaisa. Faruku yana dariya ya ce, "Yanzu saboda Allah Oga a ce ba za ka iya shawo kanta ba sai ana muku shari'a?" A kufule ce, "To ai ba suna take yi ba shi yasa. Ba za ka gane gashin umar da take yi min ba ne." Faruku ya kira layin ta ta ɗauka, cikin nutsuwa take gaishe shi. Daidai lokacin tana shan shayin da ya zama ka'ida sai Alti ta haɗa mata ta sha da zarar ta fito daga wanka. Faruku da ya ji muryar ta ba su kuni ya ce, "Ko baki tashi ba ne?" "Na tashi yayi Faruku." "To zo mu gaisa, gani a gidanki." Tana jin muryar Oga Asad yana faɗin, "Na bata gidan ne da zaka ce gidanta?" Jikinta ya bata ƙara ya kai ta. Da yake ta yi wanka ta shirya, sai kawai ta ɗora tsadaddiyar Egyptian abaya ta Umma Asala. "Alti, zan je ƙasa, yayi Faruku ne ya zo." "To, ki gaishe shi da kyau." Ta faɗi hakan da walwala. Tare ta tarar da su suna zaune a kujera, fuskar Oga Asad a ɗaure ainin. Ta zauna a ƙasa ta gaishe su. Faruku ya amsa yayin da Oga bai amsa ba. Kanta na ƙasa, Faruku ya ce, "Me gado, me ke faruwa ne? Menene matsalarki?" Ta yi shiru, ya sake maimaitawa. Ta ce, "Ba komai yaya." "Ba komai amma kike bijirewa mijinki? Kin san hukuncin matar da ta ƙaurace wa mijinta? Sanin kanki ne tana cikin fushin Ubangiji, amma kika bi wannan tarbar?" Murya ba amo ta ce, "Ban kankare masa ba ne." A tunzura Oga Asad ya ce, "Kangarewa ta nawa kuma? Ai na riga na gaji da wulaƙancinki. Na gane inda kika dosa. Ba kya son zama da ni saboda kina son komawa wajen ƴaƴanki. To ni ma na shirya, idan kin ki zama da ni ai ba mutuwa zan yi ba. Mata suna nan birjik, kowace iri nake so zan auro na samu farin cikin da nake buƙata." Ta yi ƙasa da kanta, hawaye ya fara yi mata tsere. Faruku ya ce, "A oga, ba a sannu mana. Take heart please." Afsace ce, "Ka san Allah ba zan bi ta a sannu ba yau. Shaida za ka zame min a wajen baba don na gaji gaba ɗaya. Sai ta buɗe baki ta faɗi laifin mene mata ko kuma a yi ta ta ƙare." "Bilkisu," Faruku ya kira ta a tausashi. "Na'am," ta furta cikin muryar kuka. "Menene damuwarki? Faɗa min kin ji?" Da kuka sosai ta ce, "Na gaji ne. Na gaji fiye da yadda yake kirarin ya gaji." "Ka ji ko Faruku? Na faɗa maka hankalinta ba a nan yake ba. Ba.
Ba dai na halasta musu zaman ba, ai dole ta butulce mu. Ya faɗa hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi. Jikin Faruk ya yi sanyi ganin yadda ɗan uwansa ya daburce. Bilki, faɗa min, me yake faruwa? Kada na gaskata zatansa. Da kuka sosai ta ce, ka yadda da batunsa kawai yayi Faruku. Ba na son zama da shi, can nake son komawa, ba shi kenan ba. Hatta Faruku ya shiga rudu ya ce, a'a mai gado, ba haka ba ne. Haka ne yayi Faruku. Nan da na Oga Asad ya bar kujerar da yake zaune, ya isa inda take zaune, ya durƙushe ya kama hannunta ya ce, ki ji tausayi na dan Allah. Ki duba jariran yaran nan, sun fi waɗancan buƙatan ki. Ki dubi yadda nake son zama da ke. Wanda yake son ka yake son zama da kai, ai adalci kake yi masa. Ko ba kiya so na kiwo Allah ki ji tausayin ƴaƴana. Ni kuma ki min adalci mai gado. Ya yake son na yi ne? Faruku ya tsam yana kallon su. Bai taɓa ganin abin da ya raunana Oga Asad ba, amma a yanzu dukkan rauninsa ya gama bayyana. Firgici sosai a tare da shi. A da gani yake ya fi shi son mai gado, amma yau ya tabbata nan duniya ba mai son tafiya da Oga Asad. Ga mamakinsa sai ya ji zuciyarsa ta yi masa nauyi, ba ko tantama kishi ne yake neman murɗe shi. Don ko ya hango soyayyar Oga Asad ɓaro-ɓaro a idanuwanta. Yi maza ya dinga uziya a zuciyarsa don kore shi ɗanin da yake neman ƙawata masa ita. Ya numfasa ya kawar da murya ya ce, "Mai gado, ba zan sake tambaye ki ba. Tunda hannu ta ko dan na ji ba a san halin da kuke ciki. Aikin sandan ya san na isa da ke ne, shi ya saka ya kira ni. Idan kuma ban isa ki faɗa min matsalar ki ba, sai na tashi na tafi harkokina." Cikin kuka sosai ta ce, "Tunda na zo gidan nan fa gaba ɗaya haƙuri nake yi. Baya binciken komai, haka na sha wahalarsa akan yara. Bai taɓa bani dama mun tattauna ba, sai dai ya taimun fushi. Lokacin da yake ganin Farha kullum tare da ni, bai taɓa tambayar dalilin da ya sanya ba ta zuwa cikinsu ba. Sai dai ya balbale da faɗin ina ware da alhalin cin zalunta suke yi. Aka gama wannan tambarwar, akan idansa ya ga chat ɗin suna zagi na suna zagin uwata, bai ɗauki mataki ba. Amma ni nan na zagi mai murabus da uwarta, ba bala'in da bai yi ba. Wato uwata ba ta kima a wajensa sai mai murabus da uwarta. Kuma tunda na ce ba zan zauna da Laura ba shine ya kori Farha tare da dakatar da Alti. Duk fa na yi haƙuri saboda baba. Haka kuma ɗan kuskure kaɗan zan yi masa ya hau surutun mai murabus ta fi ni biyayya, ta fi ni kaza, ta fi ni iya kaza. Mai murabus tana da alfarmomi a wajensa. Komai ne masa haka zai kalle ni ya ce shi ba haka ake yi masa ba. Shi matarsa ba iri na bace, ba ta yi masa fushi. Ni ba ni da alheri. To na ban mata kayanta, ya bi ta kushewar Sadi ya ci gaba da son sa da yi masa biyayya. Ina ce shi kenan. Faruk ya kasa buɗe baki ya magana don ko dariya ce fala a bakinsa. Wai Rukayya ce mai murabus. Wani irin sababi ne haka yake gani? Wato mata akan kishi babu kyau. Sannan ya ƙara gaskata Bilki mai tsiya ce ta gaske. Kan dole ya miƙe ya ce ina zuwa. Kafin su amsa masa ya fice da azama. Gefe ɗaya ya samu ya dariyarsa, ba abin da yake bashi dariya irin yadda take faɗin mai murabus. Ga kuma Oga Asad da kansa gurfane a gefenta. Tamkar ba shi ya gama cika bakin yau komai zai ƙare don ya riga ya gaji ba. Kai, mata, mata, Allah ya shirye su kawai. Sai dai na tsaye shanye dariya sannan ya koma fuska a ɗaure, ya buɗe murya ya ce, yanzu ki haƙuri mai gado, komai ya wuce. Ki ma ki dinga yi masa bayani idan ya ɓata miki. Ki daina riƙewa a zuciyarki in dai ba so yake ki kwanta jinya ba. A hankali ta ce, to ai ni da na ga baya bincike na ɗauka yana ganin komai ta CCTV kyamara. Don ku gida irin wannan kuma gidan jami'in tsaro ba a yi tsammanin babu ita ba. Oga Asad ya ce, haɗawa ne ba a yi ba amma yanzu a haɗa. Yanzu tunda na ji matsalar to komai ya wuce, ba zan sake kwatanta ki da Rukayya ba. Ta yi shiru, ya nisa ya ce, tunda kin faɗi matsalolin na kuma yadda zan gyara, to ki ware zuciyarki ki dinga walwala. Nan ma bata amsa ba. Faruk ya ce, shikenan matsalolin ko da saura Bilki? Sai ta yunkura za ta yi batun hoto sai ta kasa. Faruk ya ce, to me yasa ba kiya zuwa saman sa? Ta dago ta ce, yayi Faruk kada ka shiga wannan batun, dan gaskiya ina jin nauyinka, kuma wallahi ina kan batuna, mutukar ba zai kwashe ba ba zan je ba. Kar ma ka ce za ka tarsasa ni, don ko wannan karan lallai ba zan yadda ba. A rikice Oga Asad ya ce, me zan kwashe? Ta kasa magana, sai kawai kuka ya sake ƙwace mata. Tsawon lokaci tana kuka mai nauyi kafin ta sarara. Faruk ya dinga rarrashin ta har ya samu ta huce. Oga Asad ya ce, Faruk, ka tambaye ta me zan kwashe dan Allah. Cikin rarrashi Faruk ya ce, menene zai kwashe? Faɗa min, ba zan tilasta ki ba. Da murya kuka ta ce, hotunan ta a girke ba ɗaya ba biyu ba, kuma dan sanya muzanta na akan side drawer ɗin gado. Jikin Oga Asad ya mutu. Babu tantama ta farka da zafin kishi. Ya kuma tabbatar su ne suka fi kurkusar ta, tunda tun farkon zuwan ta ta daina zuwa sama. Shi zuciyarsa ɗaya ya ɗauka ƙasaita ce kawai ta sanya ba za ta bi shi ba. Sai shi yake zuwa tare da yi mata uzurin yarinya ce a kansa. Ashe hotunansa da na Rukayya ne ba za a ajiye ba. A ransa ya furta, wani irin ƙarfin hali ne haka?
Shekara ɗaya tak suka yi tare, amma take kishin matar da aka yi shekaru masu yawa da ita, kuma ma ba ta duniyar. A ƙasan zuciyarsa ko ya ji daɗi, sansa take so ko ba ɗan kaɗan ba. Oga Asir yi maza ya ce, "Zan cire su in dai su ne matsalar da ta saka kika bijire mu, to zan cire su. Na kuma yi miki alƙawarin ba zan sake kwatanta ki daga ƙayya ba, bari na ce ta fi ki." Faruk ya ce, "Bilki, idan aka kwashe hotunan shikenan ko akwai sauran damuwa?" Kanta na ƙasa ta ce, "Shikenan." Oga Asir ya saki ajiyar zuciya samun nutsuwar ba zuga ta ake yi ba, ba kuma so take ta koma gidan tsohon mijinta ba. Ya kalli Faruk ya ce, "Kafin ka tafi ka roƙe da ta yi min haƙuri. Yau ɗin nan zan ɗauki na kan sayar ruwa, ba sai gobe ba. Amma na falo ta yi min haƙuri, sai nan da ɗan lokaci ƙalilan. Ban so tashi guda na cire yaran nan su ankara tunda suna hawa sama. Ni dai bayan da za su yi da ni, amma ita za ta yi baƙin jini ne a gunsu, musamman masu wayan, tunda za su zargi na cire ne saboda ita. Daga nan za su sake jan baya da ita. Ni kuma na fi son su zauna lafiya, su so ta ta zame musu tamkar uwarsu." To sai ya kama Faruku a dalilin ya fahimci ta kowane ɓangare a cikin zulumin zargin sa yake. Kai, sabga ta mata akwai rudanin gaske. Ba ga yaransu ba, ba ga manyansu ba. Sun iya kacaccala al'amura da yawa. Ina wahala gaske su yafa ƙoƙari da adalcin namiji. Faruku ya numfasa ya ce, "Allah ya sa yau ne zuwa na na ƙarshe gidan nan da nufin nemi kusa da Oga Asad ya ce, "Insha Allah. Ai tunda na gane inda matsalar take to zan kiyaye." Bilki bata ce komai ba, Faruku ya ce, "Sarauniya Sheba, baki ce komai ba." Kai tsaye ta ce, "Ai dama laifinsa ne, idan ya daina kunsa min kuttu ta hanyar faɗin an fina a zuciyarsa, ya kuma cire min hotunan mai murabus a wajensa, ai shi kenan. Yanzu ina ruwana da hotonsa na falon ƙasa. To Allah ya miki albarka, na gode sosai, Allah ya shirya miki zuri'a." Oga Asad ya zai ce, "Idan shi ma zai zama issue duk zan cire su a hankali. Fata na ki daina damuwa ki kuma daina tayin min da hankali." Ya Faru ya ce, "To kin ji ko sarauniya Sheba? Dan Allah ki kwantar da hankalinki." Daga haka Faruku ya miƙe ya masa sallama. Ya ce, "Zan dawo mu zauna mai gado." Oga Asad ya bi shi suka fice tare. A farfajiyar gidan suka tsaya, murya ƙasa ƙasa Oga Asad ya ce, "Don kuma Faruku ka sake yi mata nasiha akan yau ɗin nan ta huce. Ta bar komai ya wuce. Miss ya ce fa, kuma batun hotuna ka sake jaddada mata zan cire su ba da jimawa ba. Ta yi min haƙuri. Dan idan ka tafi tana iya cewa sai lokacin da na cire ɗin za ta saurare ni." Bai ce masa komai ba, ya juya ɗin tare da amanna Asad bai so wani abu irin Bilki ba. Oga Asad zuciyarsa tsaye take, ba shi da tsoro ko kaɗan. Shi yasa aikin ɗamara ya dace da shi. Amma a yau ya tabbata yana tsoron fushin Bilki, yana tsoron ta bijire masa. A zuciyarsa murna yake yi wa Bilki don kwata auri wanda yake santa da dukkan zuciyarsa. Duk da ita ma yanzu ya san Oga Asad take so. Ta kuma gane shi sam zumunta take masa ba na sha'awa da burgewa ba. Yana shiga falon ya ganta tsaye da wayarsa a hannunta. A sanye ta ce, "Yawwa, gashi da kai maka zan yi ka tashi ka barta." Ya karɓa ya ce, "To zauna, dama so ne ke ba mu guri mai sare." Ta sake zama a ƙasa, ya sassauta murya ya ce, "Yanzu ke Bilki baki iya kisan nan ta mata ko kaɗan ba? Sai idan miji ya ɓata miki ko ya miki ba daidai ba ki ta kunci kina ta dogon fushi, har ki lalace irin haka? To ba dabara kika yi wa kanki ba. Ai idan kika yi kuskuren da ya fara jurewa fushinki, to za ku kai gwadaban da shi zai musguna miki, kuma ke ce zaki ba shi haƙuri. Don ku shi ma fushin zai ɗauka. Matsalar hoto ce zaki bari ta dama miki lissafi tsawon lokaci irin haka? Yau ko tana raye ina ruwanki da ita, inda mijinki yana son ki, bari baiwa Allah nan mutum ne yake ce." Ta kawar da fuskar ta gefe ta ce, "Kafin yanzu ba?" Yi dariya kaɗan a ransa ya ce, "Banda yanzu kenan." Ya zarce da faɗin, "Da kin iya ma ai juyar da hotunan kawai zaki idan baya nan. Idan ya dawo ya gani zai gane yaran da kyau da kyau. Amma ki ba ƙaramin abu a ranki har yayi yunƙurin haifar da matsalolin da ba za su gyaru ba. Ki daina dogon fushi kin ji sarauniyar Shaiba. Kuma ki dinga buɗe baki kuna tattauna damuwarki. Kwanaki da nace ki koyi kisar da kika ce baki iya ba. Ashe ku zama kika baki saka dan koya ba ko?" Ta yi shiru kanta na ƙasa, ya sake maimaitawa murya ba amo. Ta ce, "To ai tunda ya ce min bani da alheri na kasa jure komai." Ya nisa ya ce, "Bilkisu, gaskiya ki canza taku. Ta yaya daga zuwanki zaki bari ya fahimci kishi ke da matar da ya shafe sama da shekaru 25 da ita, kuma abin gaisan ba cikin dabara da iya tako ba. Na san kina da kishi, amma ban yi zaton a yanzu da kika mallaki hankalinki zaki bari kishi ya ruɗe ki da yawa irin haka ba. Tsananin kishin mace alamun tana cikin garari ne, duniya da lahira kuwa. Wai kina lissafin idan har zaki daɗe a duniya ma kin cinye rabin rayuwarki kuwa? Menene ya miki daɗi da zaki bari matar da baki zauna da ita ba ta dama miki lissafi, tunanin ta ya hana ki nutsuwa balle ki samu wa mijinki nutsuwar da ta dace da shi? Ita kin san irin sadaukarwa da haƙurin da ta yi tsawon shekarun da suka shafe tare? Maimakon ki mayar da hankali wajen gina kanki, ta yadda ko bai mance da ita ba, to kuma zaki hana shi tunaninta akai akai. Amma zai ki masa kunci da tashin hankalin da zai saka ya ta tunaninta Tare da ganin ba zai sami irin alheri da haƙurinta ba. Yunisa ya shiru yana nazarin yadda jikinta ya laƙwas. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. To, Bilkis da yau an cire hoton mai murabus, hankali ya kwanta. Rigima kuma ta rage tsakanin Dr. Sala da Abida. Ku ci gaba da bin mu sannu a hankali domin jin yadda su ma za su warware nasu kullum. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe gasar. Na kwara kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.